Dan Allah kina ina ne? Yanzu ina so ki zo gidanmu yanzu yanzun nan. To shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malama Aisha, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya ƙalau, kai ma kana nan lafiya?
Ina su Hajiya, ko ba sa nan na ji gidan shiru?
Hajiya ba ta nan. Alhaji kuma ya tafi ofis.
Ok, to shikenan. Dama wajen ki na zo. Saboda jiya dama daɗi na ya same ni da wata magana akan cewa ya samu Alhaji sun tattauna batun auren mu ni da ke.
Kai kuma me kace masa?
Na amince saboda dama na da ina son ki a cikin zuciyata, sai dai na kasa faɗa miki.
Ca, sai dai ka yi rashin sa'a. Ni kuma ba na son ka. Ba zan taɓa son ka a cikin zuciyata ba har abada.
Sanki ya shiga zuciya.
Kaga malam, idan ka gama zan iya tafiya don ina da abin yi yanzu.
Ya Aisha kin zama gimbiya, ko in ce sarauniya. Sanki ya shiga zuciya, ki tallafa.
Assalamu alaikum. Aisha, me ya same ki ne haka? Na ga kwana biyu ba kya walwala.
Dadi, ba abin da yake damuna, ko kwana biyu ne bana jin daɗi.
Habawa Aisha, na san ki fa sosai. Gaskiya ba haka na san ki ba. Kawai dai ki fito ki faɗa min me yake damun ki.
Dadi, ina faɗa maka za ka saurare ni?
Zan saurare ki mana Aisha, domin ba na son na ringa ganin ki a cikin irin wannan hali haka.
To shikenan Dadi. A gaskiya Dadi, maganar da ka zo min ta Nasir ne. Ita ce ta sa ni damuwa saboda ba na son Nasir. Ni akwai wanda nake so.
Haba Aisha, Nasir fa ɗan uwanki ne. Ya za a yi ki ce ba kya son Nasir?
A gaskiya Dadi, zuciyata ta daɗe da kamuwa da son wani.
Haba Aisha, uwanki ne, tare kuke zuwa makaranta. Yanda kike ji kina son wancan, shi ma haka zaki ji kina son sa.
Gaskiya Dadi.
Ke Aisha! Bari ki ji na faɗa miki, ko kina so ko ba kya so sai kin auri Nasir.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu da zuwa.
Na wuni Alhaji.
Barka da lafiya ƙalau, alhamdulillah, lafiya ƙalau, alhamdulillah, lafiya ƙalau, sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu sannu.
Wani lafiya? Lafiya alhamdulillah. Ya gida, ya yara? Madalla. Sannu Alhaji. Sannu Alhaji. Madalla.
Abin da ya sa na kira ka, ina so dan faɗa ma wata magana ne dangane da aurenku da kai da Aisha.
To Alhaji, ina jin ka.
Abin da yake faruwa a nan shine, Aisha mun yi mun yi ta karɓi soyayyarka, abin ya riga ya ƙi. To amma abin da muke so shine idan akwai yanda za a yi ka saka mata soyayyarka a zuciyarta.
To, ai Alhaji ni ma na yi na yi fa abin ya ƙi tira. Dan ni yanzu walakancin da take mun ma wallahi Alhaji har ya fi na baya ma da take mun Alhaji. Amma ni kaina na rasa ina zan bullo wannan lamari Alhaji.
To amma abin da nake so ka sani shine tunda mun biyo mata ta lallama amma abin ya riga ya ƙi. To yanzu abin da nake so ka sani a nan shine ko tana so ko ba ta so sai an yi auren nan.
To yanzu Alhaji tunda dai abin nan an yi an yi abu ya ci tira. To yanzu abin da nake so a nan shine zan san yadda za a yi a shiga tsakaninsu da shi wannan yaro. Zan yi iyayi na ta tsane shi, shi ma kuma ya tsane ta. Kaga a nan za mu samu hanyar da za a yi wannan auren salin alin Alhaji. Domin ni gaskiya Alhaji ina son Aisha, ba zan kuma taɓa iya rabuwa da ita ba.
To shikenan, ba matsala, ina jiran ka, ina sauraron ka, ka je ka yi duk yadda za ka yi domin a raba su.
To shikenan Alhaji, ni zan koma. Sai an jima Alhaji. Zan koma, na gode Alhaji.
To shikenan, ba matsala, na gode, na gode, na gode.
Sai an jima. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ok, da Allah ina tambaya a cikin ku da Allah wane ne Habib?
Ga shi nan.
Ok, da Allah Malam Habib ina son zan yi magana da kai ne.
Ok, to ba wani abu. Da Allah ku dan bani minti 2 za mu dan tattauna da shi.
Ok.
Ba na abu.
Da Allah ina son za mu dan yi wata magana da kai. Maganar kuma gaskiya akan Aisha ce.
Na'am, malam, duk da dai ban san sunanka ba, amma ina jin ka.
Ok, da farko dai suna Dr. Nasir, kuma ni yaya ne a gurin Aisha. Ina son kulla wata harka ta business tsakanina ni da kai.
To, Dr. Nasir, wani irin business kenan?
Ok, Habib, business ina ba mai wahala ba ce, in har za ka bani haɗin kai.
Kada ka damu, ina jin ka, faɗa min shi.
Ok, business da nake so mu kulla ni da kai shi, ina son zan sai soyayyar ka da Aisha.
To, gaskiya ban fahimci me kake nufi da hakan ba.
Abin da nake nufi mai sauƙi ne. Aisha tana son ka, ni kuma ina son Aisha. Don haka ina son ka siyar min da soyayyar da kake wa Aisha, ko nawa ne zan siye ta.
Dr. Nasir kenan. To bari na faɗa maka, baka da kuɗin da zaka iya sayan soyayya ta. Kai daidai da murmushinta ma ba za ka iya biya ba.
Habib kenan. Sunana Dr. Nasir, ɗan gidan Alhaji Kabir. Ka faɗi ko nawa ne kuɗin da kake so. Wallahi ina da shi zan iya. Domin mun tara akan Aisha. Wallahi zan iya kashe su domin in kashe su ba komai ba ne akan Aisha.
Dr. Nasir, ina ganin kimarka. Don haka tashi ka bar min shagona. Ka tashi ka fita.
Habib, zan tafi. Amma ka sani.
Habib, an tashi lafiya? Ya kake? Ina so mu haɗu, ina so za mu yi wata magana ni da kai.
Ke Aisha! Ke Aisha, ba na hana ki yin waya da wannan yaron ba? To bari ki ji na faɗa miki. Wallahi talla idan ba ki daina waya da wannan yaron ba.
Ni wallahi daɗi.
Kuma bari ki ji na faɗa miki. Wallahi talla idan har ba ki daina kula wannan yaron ba, abin da zan miki nan gaba wallahi sai ya fi wannan.
Kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan sati. Da haka ku dakace mu a shiri na gaba domin ku ji yadda labarin rayuwarta ya kasance. Ga dukkanin mai buƙata ko kuma yake son ganin wannan bidiyo ko dai makamanta haka, zai iya samun sa a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Mai Tukunya Film. Mun gode ya kuma abuta kallon shirye-shiryenmu da kuma kallon tasharmu. Sannan ga dukkanin mai buƙatar a tallata masa manhajarsa na kasuwanci ko dai makamanta haka, zai iya tuntuɓa mu ta lambar waya 08063167212 ko kuma shafinmu na Facebook mai suna Mai Tukunya Film ko kuma lambar WhatsApp ɗinmu kamar dai haka, ko kuma za ka iya tuntuɓar mu a email ɗinmu mai suna maitukunya39@gmail.com. Mun gode masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya ƴan uwa masoyanmu ma'abota kallon fina-finanmu. Da farko dai ina mai ƙara baku haƙuri na game da matsalar ta same mu a wani fim da muke haskawa mai suna Titin Ajali. To dai yanzu insha Allahu matsalar ta riga da ta kauce, za mu dawo nuna shi. Sannan ga dukkanin mai sha'awar shiga wannan ƙungiya tamu, mace ko namiji, to ƙofa a buɗe take. Zai iya siyan fom akan ₦200 kacal. Ga mai buƙatar wannan fom namu zai iya tuntuɓar mu ta wannan lambar waya kamar haka: 08063167212 ko kuma 09048859018 ko kuma lambar waya kamar haka 08134622021 ko kuma ta shafinmu na YouTube ko kuma Facebook da kuma WhatsApp and Twitter. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, sai mun jira, muna jiran ku.
Labarin rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai dakata Habib. Ai mun san arziki na.
Amma ka je ka nemi wacce tafi ƙarfinka, ka je ka nemi wacce daidai da kai mana.
Kai mahaukaci ne, kana sana'ar aski za ka zo ka nemi auren 'yar gidan Alhaji Musa.
Ina son ki. Nawa ka siya?
Na siye shi miliyan 5.
Na siya miliyan 10.
Na ƙara, na siye shi miliyan 15.
Na siya miliyan 20.
Labarin rayuwata. Hausawa suna cewa ai labarin zuciya a tambayi fuska.
Ina ga dan baka rabu da yarinyar nan da kwana 3 ba, to da mu samu saɓani.
Labarin rayuwata.
Daga yau
Dan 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 yamma ta kwase tsakanin ɗalibi koya za ta kasance duka ku biyo mu a cikin shirinmu mai suna Labarin Rayuwata.
Dakata Habib, nan gidan ubana ne. In ji har an ce za ka bar gidan nan, to sai dai mu bar gidan nan tare ne da kai.
Ke Aisha, wallahi talla baki sa ba. Da ke da hajiyar nan gidana ne sai.
Labarin rayuwata. Labarin shiryawa Yahaya Ibrahim, ba da umarni Mustapha Dan Hajiya.
Wallahi daɗi.
Za ku dinga samun sa a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Mai Tukunya Fim. Zai dinga fito muku a dai ranar Alhamis misalin ƙarfe 12 na dare.
Wannan Habib, da dalla Habib namu mana.
In har kun raba Habib da Aisha. Saboda duk duniya babu wacce nake so kamar Aisha. Ita kuma Aisha na fahimci Habib take so.
Yana nan tafe.
Aisha?
Nasir?
Aisha ke ce?
Tunani da ranki. Ni ce fa na haife ki Aisha. Amma har ki iya bari na ki bi saurayinki?
Mom, ki yi haƙuri. A yanzu zuciyata ba za ta iya rayuwa ba in babu Habib.